Assalamu alaikum rahmatullah. Yau Alhamis, 3 ga watan Jumada Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina yau na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 1 miladiya 2022. Za mu fara wannan littafi Mukhtasar Khalil da ya rubuta a fiƙihun Imamuna Malik. To shi dai wannan littafi littafi ne da ya samu karɓuwa a duniyar musulmai, musamman a inda suke bin mazhaban Imamuna Malik. Don kamar mu a nan Najeriya ma, idan aka ce a zaure ka fara Muktasar, to ka fara ƙwari a karatu matuƙa a harkar fiƙihu. In kuwa ka sauke shi daga nan dai, sai dai kuma ka fara bincike da kanka da bin sharhohinsa. So babban littafi ne, har suna masa kirari da cewa abokin tsufan yaro, abokin mutuwan babba. To littafi ne da ya samu karɓuwa matuƙa sosai, kuma malamai suka damu da shi, suka yi masa sharhohi, suka yi masa hashiya, suka yi ta'aliƙai da yawa. Ko da ina da sharhinsa ya kai kala huɗu ko biyar. To waɗansu ma har waƙe shi suka yi. Da haka littafi ne mai muhimmanci sosai kuma sananne. Shi marubucin sunan shi Khalil bin Ishaq bin Musa al-Maliki. Ya rayu a ƙarni na takwas ne, mutumin Masar ne, Ƙahira, Cairo, kuma soja ne. Ko da shi ma yana cikin kakinsa, har ya zama cikin manyan malaman gari mai fatawa. To lalle ya gwada baiwansa wajen takaita maganganu masu faɗi da yawa a guri ɗaya a wannan littafi. Daga cikin irin sharhohinsa shi ne za ku ji ana cewa Lawali da Sani. Ai Lawali da Sani sharhinsa ne daga cikin ƙananan sharhohinsa, Jawahir Iklil na Abdulsami Al'abi Al'azhari. Shi ne wani muke cewa Lawali da Sani, ma'ana juz'in mujalladin farko da mujalladi na biyu, volume 1 and 2 na sharhinsa. So littafi ne mai matuƙar muhimmanci sosai, kuma za mu bi shi a hankali don yana da ɗan tsauri da wahala kamar da yadda ake faɗi. To insha Allahu shafi 20 ɗin farko na waɗanda suka yi ta'aliki ne na littafin, ba za mu bi su ba domin maganganu ne masu zurfi da sai a aji masu masters ko masu PhD ake tattauna musu. Domin mu a nan jami'ar, alhamdulillah, shine advanced studies da ake na shari'a, shine yan level 4 suke amfani da shi da yan masters. Kuma an yi rubuce-rubuce, research na ilimi irin na jami'a da yawa a kai. Ko kuma a nan jami'a akwai ɗalibai, ko a watan nan 19 ga wata rayuwar ɗalibi zai yi defense akan wani abu da ke da alaƙa da wannan littafin. To da haka karatunmu zai fara a muƙaddiman shi marubucin, gabatarwarsa a shafi na 21. Ta haka wancan shafi 20 ɗin farko sai mu ban mu su buƙatarsa. To mala ya ce: ƙul faqirul muttar li rahmati rabbi al-munkasiru khatiruhu li qillati al-amali wat taqwa, Khalil bin Ishaq al-Maliki, alhamdulillah. To faƙirin nan mabuƙaci, mai tsananin buƙatuwa, amma ba na talauci ba, na rahaman ubangijinsa. Almunkasiru khatiruhu, wanda zuciyarsa ta karaya saboda ƙarancin aikin ƙwarai da takawa, shine Khalil bin Ishaq al-Maliki. To haka malaman magabata suke da tawalu'u, ba su tsarkake kansu, su kankantar da kai, ba kuma a baki kawai ba, haka yake a zuciya. To tarbiya ce, ma'ana zuciyarsa ta kare saboda ƙarancin aiki. To abin da yake cewa: alhamdulillahi hamdan yuwafi ma tazayada minan ni'am. Godiya ta tabbatar ma Allah, godiyan da take Bayyanarwa ko take cika abin da ke karuwa a yau da kullum na ni'imomi. Ma'ana muna gode ma Allah a bisa ni'imominsa da kullum suke haɓaka, suke karuwa a tare da mu. Wa shukur lahu, haka nan godiya da kalmar shukur da hamdu a harshen Larabci suna ɗan bambanci, amma a Hausa Larabci ya haɗe Hausa, duka godiya ne. To wa shukur lahu, godiya ga Allah maɗaukin sarki, alama aulana min alfadli wal karmi, a bisa abin da ya jibanta mana na falala da karamci, falalan yin mu mutane, bai yi mu dabbobi ba, kuma ya yi musulmai masu fahimta, masu ilimi, masu koyo. To muna gode masa akan haka. La uhsi sana'an alaihi huwa kama asna ala nafsi. Yace ni ba zan iya kididdige yabo da jinjinawa a kare shi ba kamar yadda ya yaba mu kansa. Shi kansa godewa mu Allah sai da ya koya mana yadda za mu gode masa. Inda za a baka a ce ka gode mu Allah, ba ka san me za ka ce ba. Sai Allah ya ce to ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ita kanta godiyar tana buƙatar ka gode mata, domin Allah ya baka ikon ka gode masa ma ni'ima ne. To ita ma kanta wannan ni'imar godiya tana buƙatar godiya. To da haka ba za mu iya gode ma Allah ba kamar yadda ya gode ma kansa. Wa nas'alul lutfa wal i'ana fi jami'il ahwal. Yace muna roƙon Allah tausasawa da taimako a dukkan haloli. Wa hali hululil insani fi ramsi, musamman ma a halin da za a sauke mutum a cikin kabarinsa. Irin wani lokacin mutum na da tsananin buƙatar tausasawa da taimakon Allah. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arab wal ajami. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad, shugaban Larabawa da Ajamawa. A duniya ko dai kai ba Larabe ko ba ajami, kenan shugaban kowa da kowa kenan. Almab'uth li sa'iril umami, wanda Allah madauki sarki ya aiko shi a dukkan sauran al'ummomi. Wa ala alihi wa ashabihi, da mutanen gidansa da sahabbansa, wa azwaji da matansa, wa zurriyyati da zurriyarsa, wa ummati da al'ummansa mamu. Afdalul umami, wata ke al'umma mafificiyar al'umma. Allah bai yi wata al'umma da ta kusa ta yi kusa da darajar al'umman manzon Allah ba. Allah mun gode. Wa ba'du, bayan haka sai ce faqad sa'alani jama'atun abana Allahu li wa lahum ma'alimat tahqiq. Waɗansu jama'a a garinmu sun tambaye ni, ina roƙon Allah ya bayyana man ni da su ma'alimat tahqiq, duk wani abu na tabbatacce na gaskiya. Ina roƙon Allah ya tabbatar man. Ma'ana kafin ya faɗa abin da suka tambaye shi ne yake ɗan shigar da addu'a. Wasalaka bina wa bihim anfa'a tariqin, kuma ina roƙon Allah ya shigar da ni, ya shigar da mu da su mafi amfanin hanya. To ga abin da suka tambaye ni, mukhtasaran ala mazhabin Imam Malik, sun roƙe ni in sanya musu takaitaccen littafi a bisa mazhabin Imamuna Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Mubayyinan lima bihil fatwa, in masu bayanin abinda ɗaɗɗauko masu abinda shi aka tafi a kai ake fatawa a kansa. Duk mazhabobi da muke da su akwai maganganu da yawa na ra'ayoyi da fahimta akan mas'aloli na shari'a. Akwai ra'ayoyin da suke masu rauni, akwai ra'ayoyin da suke sun bambara kwai, sun sha bamban. To akwai kuma fatawoyin da su ne suke da ƙarfin hujja ko su suka fi shahara aka fi tafiya a kansu, sai ya zamanto da su ake ba mutane fatawa. To irin waɗannan suka ce suke so in tattaro musu abinda yake akan fatawa ake fatawa da shi a mazhabin Imamu na Malik shine abin da yake mashahuri. Mashahuri shine mas'alar da masu wanda suka tafi akai suke da yawa, da kuma abin da yake rajihi, ma'ana abin da dalili ya karfafe shi. To su ne abubuwan da ake fatawa akan shi. To akan haka aka gina wannan littafin. Da abubuwan da ka ji ya kawo maka nan, ko dai abin da shi ya fi shahara a wajen malaman mazhaban, ko kuma shi ne dalilin sa ya fi ƙarfi. To sai yake cewa fa ajabtu su'alahu ba da istikhara, sai na roƙi na amsa musu tambayansu ba da istikhara, bayan na nemi alkhairin abun, na bayo Allah zaɓi, na nemi alkhairin abun gurin Allah. To shi istikhara ko da yaushe ko topic zaka zaɓa kai rubutu a kai, Ko za ka yi research, to ka nemi alkhairin abin gurin Allah, ka baiwa Allah zaɓi, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi addu'an alkhairi ne Allah ya sire maka, in ba shi ba ne alkhairi a gare ka ya canza maka. To haka magabata suke, suna neman istikhara, domin suna cewa wanda ke yi ya dace, wanda ko baya yi to akwai nau'in taɓewa a tare da shi. Kuma yana da kyau duk lokacin da mutane suka neme ka, musamman mu da muke gidan ilimi da harkar ilimi, inda za su nemi alfarmanka su ce Allah zo ka gabatar mana da faifa akan kaza, ko zo kai mana wani abu na ilimi, to ba a bulkewa a kauci. Suka ce to shikenan, zan yi bakin ƙoƙari na, Allah ya taimake ni. Ilimi hidima ake musu, in kana kaucewa su ma mutane wata sai su kauce maka, sai a jarabce ka wata rana kana so ka ba su gudunmawa, su kuma ba su buƙata, sai ce a'a ba masu, ko kuma abin da kake son ya taso ce a ƙyale shi wannan, ko kuma sa magana kaucewa zai yi ba zai yi ba. To da haka mutum ya iya bakin kokarinsa ya ma ilimi hidima, ba don me za a samu ba, don yaɗa alkhairi. Sai ke waɗin mustalahat ɗinsa, terminologies ɗinsa a cikin littafin, sai ke ce mushiran bi fiha lil mudawwana. Idan na ce a cikin littafin, idan ya ce maka wa fiha, to kenan a cikin mudawwana, ma'ana wannan maganan haka take a cikin mudawwana. To haka malamanmu suke ce mana, in ka ji an ce wa fiha, sai su ce maka da Hausa ya zo a mudawwana. To ma haka za mu riƙa faɗi, da mun ce wa fiha to ya zo a mudawwana. Ita al-mudawwana ita ce littafi na biyu a mazhabin Imamu na Malik, bayan al-Muwatta sai al-mudawwana. Ita ainihin mudawwanan na littafin Ibn Furat ne, Asadul Furat, wani alƙalin alƙalin Irawan a Tunis ne yanzu ƙasar take. Shi ya rubuta ta, suke ce mata Asadiyya wal Mukhtalida. Wani malami, Malam Sahnun, ya samu ya kwakumo ta, ya mallako ta, ya zo ya samu wani ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imamu na Malik, ana ce masa Ibn Qasim, Abdurrahman dan Qasim, shi ma wancan ɗalibin Malik ɗin ne. Ya zo suka tace ta, suka gyara, suka yi mata tsari, sannan aka fitar da ita. To ita ake cewa almudawwana, ta tattaro matsalolin fiqhun mazhaban gabaki ɗaya. Duk wanda zai rubutu akan mazhaban Imamu na Malik, to daga can yake tsakurowa. To shi ne yake cewa an ce maka fiya, to ya zo a mudawwana. Wa bi uwila, idan ko ne amfani da lafazin uwila ila ikhtilafi sharihiha fi fahmiha, to wai ina maka ishara cewa masu sharhin wannan mudawwanan sun yi saɓani wajen fahimtar wannan maganar. Imam Malik ko Ibn Qasim ko Sahnun sun faɗi wata mas'ala ko wani abu, amma masu sharhi sun samu saɓani wajen fassarar maganar, wajen fahimta. To ni ma idan na ɗauko wannan irin wannan fahimtar na sai ce wa uwila, to shine malamanmu da Hausa su ce an fassari mudawwana, ma'ana akwai daga cikin ma'anonin mudawwana wannan ma'anan daga cikin fahimtar malamai. Wa bi ikhtiyari, idan ka ji na yawan amfani da kalmar al-ikhtiyar, in ji Khalil ya ce lillakhami, na babban malamin na al-Lakhmi, ya rayu ƙarni na biyar, Abul Hasan al-Lakhmi. To sai dai yana amfani da kalmar salo biyu. Lakin in kana bi sigatil fi'il, idan ya zo maka da sigan fi'ili, ya ce ma ikhtara shine fi'ili ko yakhtaru, fa zalika al-ikhtiyari huwa fi nafsi, to shine zaɓin da na ijtihadin sa, wato a mas'alan Lakhmi shi ya ijtihadi, ya fahimci abun, ya faɗi ra'ayinsa, to shine ikhtara. To da mun zo mun ce za a ce wakhtara, to sai a ce Lakhmi ya ijtihadi ya tafi akan kaza. Wa bil ism, in akwai a suna ne kuma aka ce al ikhtiyar, to fa zalika ikhtiyari min al khilaf. To malamai ne magabata can da suka gabace suka yi saɓani akan mas'alolin mas'alar, shi kuma yake ganin ra'ayi kaza ya fi zama wa raji. To da haka da kaji an ce ikhtiyar, to ka san mas'alan ba ra'ayi ɗaya ba ne, amma Imamul Lakhmi ya zaɓi wannan fahimtar. Wabi tarjihi, idan nema amfani da lafazin tarjihi, to libin Yunus, shi ko na malam ɗan Yunusa, shi ma ɗan ƙarni na biyar ne, tsakaninsa wajen rasuwa da Lakhmi bai wuce shekara 7 ko 8 ba, ya riga Lakhmi rasuwa, yan ƙarni na biyar ne. To shi ma kazalika kamar haka, idan ya amfani da Rajjaha ko yurajjihu a fi'ili, to ijtihadin da Ibn Yunus ya yi kansa a wata mas'ala ya faɗi hukunci. In ko ya amfani da suna at-tarjih, to ma'ana akwai saɓani tsakanin malamai, shi malam ɗan Yunus ya rinjayar da wani ra'ayi daga cikin ra'ayi. Wa bi zuhur, idan ya amfani da kalmar zuhur, to shi kuma na Ibn Rushd, kakan Ibn Rushd, muna da uba da kaka da jika. To jikan shi aka fi sani a harkar boko da shari'a, to kakan shi kuma masanin shari'a ne. To Ibn Rushd shi ma kazalika, idan aka amfani da kamar kalmar zahara ko istazahara, to Ibn Rushd kenan ya ijtihadin sa ya fahimci mas'alan ya fatawa. Amma aka amfani da zuhur, to shi ma maganganu ne na malamai da suka gabata, ya ɗauki ɗaya daga ciki yake ganin shi ne daidai. To shi ma ɗan ƙarni, shi kuma ɗan ƙarni na shida ne. Wa bil qawli lil Maziri kazalika, idan kuma ya amfani da kalman qawlu, to shi kuma ra'ayin Imamul Maziri kenan. In ya ce ƙala, da mun ce ƙala za a ce Maziri ya ce, ma'ana ijtihadinsa kenan akan abin da ya faru ya faɗi hukuncinsa. Idan kuma ya ce alƙaulu, to maganganun magabata ne ya ɗauki ɗaya daga ciki. To waɗannan manyan-manyan malaman guda huɗu a imma ne da suka tumbaɗa a ilimi a mazhaban Imamu na Malik, suna da ƙarfin halin su bugi ƙirjin su ce wannan ra'ayoyin ga ra'ayin da ya fi ƙarfi ko ya fi ƙarfin dalili ko shi ne daidai. To shi sa malam ya ba su kulawa a littafin. To mu je da ƙarshe dai addu'o'i ne dai mu kammala muqaddima. Wa haythu qultu, ya ce to duk inda nace khilafun, kuma ina magana ce khilafun, to fa zalika li adami ittila'i fil far'i ala arjihiyatin mansusa. Yace to wannan kuma inda ban iya tsinkayo hukunci da aka rinjayar kuma aka nassanta ba. Ma'ana in ya kawo matsala ya ce to khilafun, to bai samu a maganganun magabata ba maganar da ta rinjayar da wata magana akan wata ba, sai ce to khilafun, wa'annan abubuwan akwai saɓani, amma wanne ne nassin magabata to bai samu ba a matsayin shi dan adam. Wa atabiru min al mafahim mafhumu shart faqat, ya ce a cikin mafahim da ake da su guda 10, to shi na amfani da mafhimu shart ne. Abin da ake ce mafahim shine a fahimci hukuncin abin da aka yi shiru a kansa ta fuskan wanda aka faɗa. Misali, ga wannan littafin, duk ɗalibin da ya zo ƙarfe 10 na safe ka ba shi. To wanda ya zo ƙarfe 11 ba, to wannan shi ne mafhum hukunci kenan, mafhumin hukunci. To a maganganunsa a cikin littafin suna da yawa, akwai na sifa, akwai na adadi, akwai na lakabi, akwai na zamani, akwai na guri. To duk bai la'akari da su. Kada ka ce to ai ya ce ai a Kano an faɗi kaza, to kenan a Kaduna ba a faɗa ba kenan. A bai kakai masa wannan fasararsa. Fasararsa guda ɗaya na mafhumin shar, inda ya ce in kaza ya faru to hukunci kaza, to in kazan bai faru ba to bai da wannan hukunci. To shine kawai ke la'akari da shi a cikin mafahim. Wa ushiru bi suhiha aw ustuhsina, to wani lokaci duka amfani da wannan mustalahin in ce suhiha ko ustuhsina ila anna shaykhan ghayra alladhina qaddamtum sahaha hadha aw istadharahu. Idan na amfani da kalmar suhiha ko istuhsina, to ina ishara ne zuwa ga wani malami ba waɗannan guda hudun da na gabatar ba, cewan ya inganta wannan ra'ayin ko kuma yana ganin kyawun wannan ra'ayin. Wani lokacin ma shi yake nufi ba wani ba. Wa bi taraddud, idan ka ji na ce taraddud shine li taraddudul mutaakhirin fi naqli, ma'ana malaman da suka zo baya, shi ma mutaakhir ne, amma wanda suke gaba da shi, wanda suka tsallako karni na huɗu, duk malaman da suka wuto karni na huɗu a musulunci ana ce musu mutaakhiruna, malaman baya ba magabata ba. To idan sun yi taraddudi wajen nakali, wajen cirantowa, wannan ya ciranto kaza, wannan ya ciranto sabanin wannan abun, to shi ne zai ce maka taraddudun, akwai taraddudi. Aw li adami nassil mutaqaddimin, ko kuma na ce ma taraddudi mas'alan babu nassi na magabata, kamar irin abubuwan da suke faruwa na kila a zamanin aka faɗa. Wa bi law ila khilafil mazhabi, idan na faɗi maka lau, na ce wa lau kaza, to akwai saɓani na irin na mazhaba.
A cikin malaman mazhaban suna da saɓani a ra'ayi. Ya ce wallaha as'alu an yanfa'a bihi min man katabahu, Allah nake roƙo ya amfanar da wanda ya rubuta da shi, shikenan. Au qara'ahu, ko ya karanta, irin mu kenan. Aw hasalahu, ko ya samar da shi. Aw sa'afi shay'in minhu, ko wanda duk ya wani ƙoƙari wajen a littafin, ko sharhi ko ta'aliki ko bayani ko karantarwa, duk ya sanya su cikin addu'a. Wallahu ya asimu na min zalali, muna roƙon Allah ya tsare mu daga tuba-tubai. Wa yuwaffiqana fil qawli wal amal, kuma ya datar da mu a zance da aiki. Thumma a'tadhir li dhawil albabi min at-taqsiri alwaqi fi hadha al-kitab. Sannan ya ce ina bayyanar da uzuri, ina yankan hanzari ga ma'abota hankali da ilimi inda na gaza a wannan littafin, ni dan adam ne. Yace wa as'alu bi lisan at-tadarru'i wal khushu' wa khitab at-tadallul wal khudu' an yundara bi ainin rida was sawab. Kuma ya ce ina roƙo da harshe mai rauni da kankantar da kai da magana ta sunkuyawa da rankwafawa, cewa duk wanda a dubi zuwa ga wannan littafin da ido na yarda da daidai. Ma'ana ka duba littafin da fatan za ga daidai ne da alkhairi, ba da fatan za ga ina ya gaza ba. Duk idan kana neman karanta littafin mutum kansa sai ka gure shi, za a gure shi. Ba wani wanda zai rubutu ba Ƙur'ani ba a ce za a sa gaba ba a gure shi din ba. To ba irin wannan kallon ba, ba kallon ƙura ba, kallo na yadda da daidai. Fa ma kana min naqasin kammaluhu, da abin da aka haɗa shi na tawaya to a kammala masa, haka ya ce. Wa min khata'in aslahuhu, in kuskure ne a gyara. Fa qalla ma ya khlusu musannafun min al hafwat, zai yi wuya littafin da aka rubuta a ce ya kuɓuta daga hafwat, tuba-tubai da kurakurai. Aw yanju mu'allifun min al asarat, ko kuma marubucin a ce ya kuɓuta daga tuntube, shi ma tuba-tubai. Hafwat kurakurai, asarat tuba-tubai. Zai yi wuya marubutu ya rubutu ba ce akwai mene kurakurai. Ko littafinka da ka rubuta shekaru, ko aikinka na PhD, kana ɗaukowa da kanka sai ka gyara kanka. Wani gurin ma kai dariya ka ce kai ƙurci dangin hauka, da yanzu ne ba haka zan ce ba. To haka rubutu yake. To duk wanda ya san darajar rubutu, haka ya ga rubutu yana girmamawa da kimanta mai rubutu. To wani shine muƙaddimar mai littafin. Allah ya ji kansa ya karɓa masa. Sannan muna amfani da wannan dama muna godiya ga shugaban jami'a da ya sai mana kwafi mafi yawa a cikin wannan zama namu, da kuma ɗan uwa ɗaya, kila ba sai na faɗi sunansa ba, shi ma ya siyo kwafi sun kai uku. To Allah maɗaukin sarki ya karɓa musu, ya sanya musu cikin hasanatin, ya saka musu da aljanna. Mu ma Allah maɗaukin sarki ya saka mana da aljanna, ya ba mu ikon bin littafin da fahimtarsa insha Allah. In Allah ya da kaɗan kaɗan za mu bi littafin don yana da abubuwa. Wannan shine a taƙaice, a yaƙuri gabatarwa ce ta yau, shi yasa abin ya ɗan ja. In akwai tambaya ko area ma sai a yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaga wata malam. Littattafan na fiƙihun mazhabar Imam Malik. Tun daga ƙawa'idi.